Mu san ta'addancin da Ɗan Fodiyo ya yi wa Hausawa a ƙasar Hausa. Mu san ta'addancin da jikokin ƙasurgumin ɗan ta'adda Ɗan Fodiyo, Fulani kenan, suke yi wa Hausawa a ƙasar Hausa. ‘Yan uwa, dangi, Hausawa, a hukum. A gaskiya ‘yan uwana Hausawa, sai an zauna fa an daɗa tunani. Yau muna 29 ga watan 7 shekara ta 2025, sunana Kaltum Alimbaji Tami. Hausawa, akwai abin da ya kamata ku kalli kanku. Ku kalli kanku Hausawa. Yanda ake kashe 'yan uwanmu. A kashe 200, a kashe 300, a kashe 500, a kashe 70, a kashe 30, a kashe 10, a kashe 5, a kashe 1. Ɗauka ba ta barin ajiya. Ku ji kunya. Mazan Hausawa, ku ji kunya. 'Yan sa kai suna daidai gwalgwadonsu. Hausawa da kuke Madina, ku ji kunya. Hausawa da kuke Madina, ku ji kunya. Waɗannan 'yan uwan namu na ƙauye, in an gama da su, cikin birnin za a zo. 'Yan uwanmu da ake kashe su a karkara su ne tsantsan Hausawan da muke bari ake ƙare su. Fulani ƙasa suke so, Fulani ƙasa suke so, Fulani ƙasa suke so. Ku tashi daga bacci Hausawa, ku ji kunya. Wallahi babu wata ƙabila a duniya da za a kai mata wannan kisan. Amma a samu wannan ƙabilar sha-sha-sha tana zaune tana wasa tana dariya da waɗannan 'yan ƙabilar. Ina mamakin har yanzu Bahaushe zai iya haɗa hannu da Bafulatani su gaisa. Wallahi ina mamaki. Ina mamaki har yanzu Bahaushe zai bi Bafulatani sallah. Ina mamaki. Ina mamaki har yanzu Bahaushe zai kalli Bafulatana a gidansa a matsayin matarsa ya batta. Ina mamaki. Ina mamakin Bahaushen da a yanzu yake ganin Rabi'u Musa Kwankwaso zai yi tafiya da shi ko ai zai iya samun guri ko a tsaye da shi wata takara. Ina mamaki. Ina mamakin abubuwa daban-daban daban, na fara lissafa su sai in audio na minti 20. Abin yana ɗaure min kai. Al'ummar Hausa, matasa, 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 ku fito ku shiga siyasa. Matasa, ku fito ku shiga siyasa. Wallahi ba abin da zai iya kare mu in ba siyasa ba. Kuna kiran Allah, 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 Allah ba zai ansa kiran ku ba. Ba zai ansa kiran ku ba Allah, domin sai ka tashi Allah ɗin zai taimaka maka. Wannan shi ce, ita ce doka da Allah ya shimfiɗa ta a ƙar. Ya ce asa ya abd wa asa ma'ak, ka tashi bawa na in taimaka maka. Hausawa matasa, Fulanin cikin gari ya kamata mu fara sallamar su. Fulanin cikin gari ya kamata mu fara deal da su. Fulanin cikin gari, waɗannan malaman nan da suke kan mambararruka, ya kamata mu ji an rikito da wani daga kan mambari. Hausawa, Fulanin nan da suke cikin gari ya kamata mu kalle su da idon basira. Su ne 'yan ta'adda. Waɗancan da suke jeji Fulani suke ta'addanci, suke kashe 'yan uwanmu na ƙauye, mu kashe 'yan uwansu na cikin gari. Wallahi tallahi ita ce mafita. Idan muka fara kashe Fulani, yanda yanzu shekaran jiya jiya an kashe mutum 13 ko 27 ne ko nawa ne ma a Zamfara. Yanzu me yasa ga Fulani nan barjak a gari ba za mu kashe adadin wanda aka kashe mana ba? Inda muna haka da yanzu an daina kashe mu. Idan aka kashe mana a ƙauye, na birni mu kashe Fulanin cikin birni, shine mafita. An kashe mana a ƙauye, an kashe mana 20 a ƙauye, Fulani da suke cikin birni suna kusa da mu, mu kashe su, ya zama to faɗan ya yaɗa a cikin gari, an fara yaƙin gaba da gaba, ƙirji da ƙirji, haka aka san maza. Amma ana kashe ƴan uwanku, ana yi wa matanku faɗe, ana dafa ƴaƴanku a baku ku ci, ana ɗiban ƴaƴanku a zuba wa kannukan Fulani su ci. Kuna cikin gari, kuna sayan nono da fura a gurin Fulani kuna sha, kuna wasa da Fulani, kuna gaisawa da Fulani, kuna sallah da Fulani, kuna tafiya, kuna magana da Fulani. In kuna da zuciya, wallahi inda Bahaushe ike, ba Fulatani bai isa zo ba. Wallahi in kuna da zuciya, inda Bahaushe ike, wallahi ba Fulatani bai isa zo ba. Kullun kashe mu suke. Ku tsaya fa ku ji fa, mu fa a matsayin arna fa suke kashe mu. Wannan fa jihadi suke. Wannan fa jihadi ne, abin da fa Ɗan Fodiyo fa kenan.
Abinda fa Ɗan Fodiyo iwa kakanninmu kenan, aka ce arna ne mu, aka ce maguza ne, aka yi kabin mu ana kashe mu a masallatai, a gidaje, a gonaki, a kasuwanninmu. Wannan fa abin da Fatirja ike ya fa faɗa da bakinsa, ya ce jihadin Ɗan Fodiyo ike. Shekau shugaban 'yan Boko Haram ya ce jihadin Ɗan Fodiyo ike. Wannan Shetan of Sokoto, kujerar da ike kai kujerar Ɗan Fodiyo ce. Duk abin da ake a ƙarƙashin kujerar Ɗan Fodiyo ne, kuma Shetan of Sokoto shine akan wannan kujerar. Fulanin nan sun faɗa, sun daɗa faɗa cewar waɗanda suka ɗaure musu gindi suke kashe mu ɗin nan 'yan siyasarsu da sarakunansu da malamansu ne. Ba su yi mana ƙarya ba. Wannan dabbanci ne da rashin hankali da rashin sanin ciwon kai. Za mu zauna har yanzu ba mu fara kashe Fulanin da suke cikin gari ba. Waɗannan da ba sa jin Fulatanci su za mu fara kashewa, su ya kamata a kashe, saboda su suka ɗaura gindin a kashe ɗan uwanmu na ƙauye, su ne ba waɗansu ba. Hausawa kowa i nemi makami, an kashe ɗan uwanmu a ƙauye, mu kashe Fulanin cikin gari. Malamin ka ne, kashe shi. Yarinya ta daga makaranta, wasa kuke, me kuke, kayan miya ake sayarwa, ɗinki ike, ka kashe shi. In an kashe mana mu kashe. Wannan ita ce dokar gaskiya. Gwamnati tana daidai gwargwadonta. Wannan faɗa ne na ƙabilanci. Ku kula, ba faɗa ne na wani abu, ƙabilanci ne. Shi ko faɗan ƙabilanci in an maka yi kake. Faɗan ƙabilanci ne. Kun zama dabbobi, kun zama shashashu, ba kwa jin ciwon kanku. Faɗa ne na ƙabilanci, kowa i nemi makami i kare kansa. Shugaban DSS ya ba mu dama, ya ce kowa i sai makami, a bahi lasin ya riƙe ya kare kansa. To zaman me kuke yi? Dan ubanku zaman me kuke yi? Daƙiƙan banza, daƙiƙan wofi, wanda ba ku san ciwon kanku ba. A mu mata ane mana gori, ana mazan mu ba su da zuciya, ana mazan mu matsorata ne, ana mazan mu san ciwon mu ba, kuma haka din kuke, matsoratan ne, mahaukatan ne, ba ku san ciwon mu din ba. Da kun san ciwon mu, da ba za ku ji labari an ɗauki mace Bahaushiya an mata faɗe, a ce akwai matashi Bahaushe bai samu ba Fulatana ya mata dukan kawo wuƙa ba, ko da sanda ba kai mata faɗe ba, kargargaza mata matucinta, tsarkakar mata Bahaushiya da ba ta zina, a samu wani shege ƙazami jiki duk ƙwarƙwata i mata, i kai mata faɗe, kuna zaune kuna ji, iyayenku da yayunku da ƙannanku ana musu cin mutunci, ana musu faɗe, kun ja baki kun shiru, kuna cikin gari kuna zanne da Fulani. Zaman me kuke? Ku tafi ƙauye gurin 'yan sa kai ku haɗu, ga zaratan Hausawa can wanda suke filla kan 'yan ta'adda, suke ɗauka a hoto suke nuna mana. Abin da ya kamata kenan ku yi. Yanzu kwanan nan wasu jarumai, Allah ya saka musu da alheri, a Sokoto akwai Bafulatan da yake cewa ₦500 tafi Bahaushe. Ya ebi mutane ya ce a kawo kuɗin fansa, suka ce ka zo ka karɓa. Ɗan ƙauyen suka ebo ɗan uwansu zarata, irin abin da nake so ku yi, suka ebo zaratan Hausawan, suka zo aka yi wannan ɗan ta'addan kwanton ɓauna, aka buɗe mar wuta, aka kama shi, aka yanka shi, aka yi gunduwa gunduwa da shi. Mutum miliyan nawa yanka wannan ɗan ta'addan? Haka ya kamata maza su yi. Ku taimaka ‘yan uwanku da suke ƙauye. Taimakon da za mu yi musu, Fulani da suke cikin birni mu ka ɗaukar fansa a kansu. An kashe ‘yan uwanmu 10, mu kashe Fulanin cikin gari 10. Wallahi in ba haka muka fara ba, na rantse da Allah da Annabi wannan kisan ba zai dakata ba. Ko ga wannan ɗan iskan ya fito, Musa Mushan Kura, ya ce su tsagaita. Me ake nufi su tsagaita? Ai ku Hausawa ne. In aka ce a tsagaita abu, ba a daina shi ba kenan. A tsagaita sai an kwan biyu su ci gaba da yi. Irin waɗannan malaman kuna sallah a basu, me yasa ba za ku rikito da wani ba ku luguguta min ruwan cikin shege? Idan kuka yi malami ɗaya haka aka yi ma dukan tsiya, sauran malamai za su ji tsoro. Sai kun fara dukan waɗannan Fulanin, sai kun fara rikito da su daga kan mambararruka. Ɗan Fodiyo, wannan karantarwar Ɗan Fodiyo ce, wannan addinin Fodiyanci ne. Duk abin da kuka ga ane mana, 'yan siyasar Fulani da sarakunansu da malaman su suka ɗaura gindin wannan yi mana wannan ta'addancin, to a kansu za mu ɗauki fansa. Duk abin da kuka ga ane mana, Fulani da suke cikin gari, waɗannan da suke cikin gari ko Fulatanci ba sa ci, ba sa ji, da gwamnoni da 'yan majalisu da malamai da waɗannan wanda kuke zaune su, kun yi makaranta tare, kuna zaune tare, su ne suke ɗaura gindin ake mana wannan kisan ƙare dangin. Ɗauka ba ta barin ajiya. Kuna tunƙaho in muka fi kowa yawa. Mutum miliyan nawa aka kashe tun hawan Buhari? Ha? Miliyan nawa aka kashe tun hawan Buhari? Shashashin banza wanda ba ku san ciwon kanku ba.
Kamata ku koyi abin da zarata na Katsina suke, zaratan Sokoto, zaratan Kebbi, ku duba ku ga 'yan Zuru. Ku koyi abin da suke, ku nemi makamai, ko da sanda kuka samu Bafulatani, ku rabke shi a cikin gari, ku rabke shi ya faɗi, ku je ku ƙone sandan, ku yi tafiyar ku. Fansa kuka ɗauka, ba kisa kuka yi ba. Ba haka kawai za ku je ku afka Fulani ba, sai kun ji an kashe 'yan uwanmu. Adadin da aka kashe Fulani da suke cikin gari, mu ma mu kashe. Yaransu ne, tsofaffinsu ne, mazansu ne, matansu ne, malamansu ne, musulminsu ne, kiristocinsu ne, ku ɗauki fansa a kai. Faɗa ne na addini, na ƙabilanci. Sun ga yanzu faɗan addini ba zai ciwu ba, mun hana. Musulmi da kiristoci ana zaune lafiya. Ba su bar kowa ba, su kashe musulmi, su kashe kirista, su kashe bahaushe, su kashe sauran ƙabilu. Irin wannan zubar da jini da ake haka a Najeriya, kuma wani ɗan iska ya fito wai shi Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto ya ce yana so ya zama shine shugaban sarakuna. A gidan ubanka ka taɓa ganin agwala ta yi rabon gado? Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto, don uwar ubanka ka taɓa ganin agwala ta yi rabon gado? Kuna zaune, madadin ku haɗa kai ku a samu mutum miliyan 1 isa ɗaukar da ransa mana. Mu miliyan nawa ne? Miliyan 1 aka saukar da kai Fulanin ƙasar nan a cikin awa 24 za mu kore su. Miliyan 1 na Bahaushe. Mi balanta ɗin rayuwarmu, wallahi ina cikin ku. Wallahi zan yi balanta ɗin rayuwata. A kashe ni. In dai al'ummata za ta samu daraja da mutunci, wallahi ba na son ran nawa. Miliyan 1 mu fito mu gangami. Ko ba mu kai miliyan 1 ba, a Jiga a ce an samu mutum 2,000, a Kano an samu mutum 5,000, a Katsina an samu mutum 3,000, a Zamfara an samu mutum 3,000, a Sokoto an samu mutum 3,000, a Kaduna an samu mutum 3,000. Me kuke tsammani? Ba ma sai an kai miliyan ba. Wallahi duk inda muka dumfara za mu goge su. Wannan abun fa dole sai mun yi wannan shirin. Mu yi fitar ɗango, mu afka gidan sarakuna, mu fito da su, mu yanyanka su. Wannan shine mafita. Baba Bola Ahmed Tinubu yana yi, Christopher Musa yana yi, ba za mu rena musu ba, Allah ya saka musu da alheri. Mun ga bambancin shugabancinsa da shugabancin wannan la'antaccen tsinannen albarka Buhari. Allah ya ƙara man nauyin ƙasa, wanda yanzu ana so a maida kabarinsa na ma gurin wata sabuwar bautar. An samu wani mahadi ɗin gurin bauta sabuwa. Jami'an tsaron mu suna daidai gwalgwado, amma jami'an tsaron matsalar da aka samu, an ɗauki Nuhu Ribadu shine mai bada shawara. Ƙaƙa ɗan ta'adda zai bada shawara a kawo tsaro? Matsalar da aka samu, an ɗauki Badaru Abubakar ɗan ta'adda ba Fulatani, an ba ministan tsaro. Ƙa za a baiwa kura ajiyar nama? Ƙaramin minista ɗan ta'adda Bello Matawalle, ga audience nan da shi da ɗan ta'adda yana alfahari yana shi ba Fulatani ne, lokacin Fulani ne, ba zai da a ciwa Fulani mutunci ba. Yana cinikin mutane, yana ce dai bai 'yan ta'adda kuɗi za su shekara suna amfani da shi bai ƙare ba. Ga audience nan a gurinmu, kowa ya ji. Fulanin nan sun fito ƙoro-ƙoro sun faɗa. Ƴan uwansu na cikin gari su suke ɗaure musu gindi. To ƴan uwan na cikin gari su za ku fara kashewa. Ku fara kashe ƴan uwansu na cikin gari, ku fara ɗaukar fansa. Kun ji labarin an kashe ƴan uwanmu a Katsina, a Zamfara, a Sokoto, a Kebbi, a Jigawa, a Kano, a Kaduna. Ku ɗauki mataki, ku kashe Fulani. Wallahi ba mu da mafita. Domin faɗa ne na ƙabilanci, ku nemi makami ku kare kanku. Malamai faɗa suke yi, ku nemi makami ku kare kanku. Kun kasa ganewa, sai kun kare kanku. Ba a ce ku yi ta'addanci ba, ba haka za ku farka ku afka wata ƙabila ba. Iya Fulani su ne miƙiyanmu, su za ku afkawa, su ne miƙiyanmu. Ba mu da kowa a duniya miƙiyi a duniya sai Fulani. Sun ga yanzu faɗan addini mun hana. Da suna ta zagin Kiristoci, suna zagin su, su ce musu arna, su kai hari su kashe Kiristoci a coci, Kiristoci su kawo hari su ɗauki fansa akan mu, mu Hausawa. Mu ba mu san me yasa ake kashe mu ba, Kiristoci ba san me yasa ake kashe su ba. To yanzu wannan mun hana, tsakanin Hausawa da Kiristoci an zauna lafiya. To dole su ci gaba da kashe mu, su kashe mu, su kashe sauran ƙabilu. Kuma mun ja baki mun shiru. Ku sauran ƙabilu, wallahi ina kiran 'yan Plateau da 'yan Benue da 'yan Taraba da 'yan Nasarawa da 'yan Neja, Gombe, Bauchi, Adamawa, Maiduguri, wallahi ina kiran ku, ina kiran ku da babbar murya. Ku haɗa kanku in zaɓe izo, ku zo mu haɗu mu zaɓo wanda zai kawo mana tsaro. In Baba Bola Ahmed Tinubu zai ci gaba da aikinsa da shi da Christopher Musa, ya canja jami'an tsaro, waɗannan ministoci ya canja su, ya canja waɗannan ministoci.
A samo mana gwarzo kamar Christopher Musa, mun amince da shi, mun san yana aiki, jan gwarzo ne, mun yarda da shi. Amma matsalar da aka samu daga sama, in kifi ya lalace, daga ka ake fara lalacewa. Sai an cire Badaru, an cire Nuhu Ribadu, an cire Bello Matawalle, ƙasar nan ta samu lafiya. Baba Bola Ahmed Tinubu, kai kuma ce ka ce your priority is security. Ka kawo mana tsaro, Baba Bola Ahmed Tinubu. Kai ka san mu ne muka zaɓe ka, Fulani ba su zaɓe ka ba. Mu ne muka zaɓe ka, Baba Bola Ahmed Tinubu, mu ne muka zaɓe ka. Ni da aka kusan kashe ni akan zaɓen ka. Da kuɗi na ne maka campaign a Jigawa, ni 'yan Jigawa ce. Local government 27 muke da ita, ba inda ban sai abinci na kai na ce a zaɓe ka ba, kar a zaɓi Atiku Abubakar, saboda shi ba Fulatani ne, saboda kai bai rabe ne, na san za ka yi mana adalci. Ko baka ɗauki ɗan ta'adda mataimakinka ba, shi yasa muka zaɓe ka. Baka san da ba, ban san ka ba, ni ba 'yan siyasa ba ce. Amma ya kamata ka duba abin, ka bebeye jikinka da 'yan ta'adda. Kai kana so kai aiki, kuma mun san kana so kai aiki. Mun amince da kai, mun yarda da kai, mun san za ka yi aiki, kuma ka ɗauki wanda i cancanta ka ba hafsan hafsoshi. Ka bai Christopher Musa. Christopher Musa namiji ne, amma yana buƙatar abokanan aiki. Ba zan ɓoye maka ba, Baba Bola Ahmed Tinubu, idan kai ba a faɗa maka gaskiya, ni zan faɗa maka. Wallahi tallahi, in kuka aika sojoji a Sokoto, ana hana su su yi aiki. Domin shugabannin na Sokoto ɗin Fulani ne, suna hana sojoji aiki. Sojojin namu ma kashe su ake. Ana kashe 'ya'yanmu sojoji, ana barin yara marayu. A kashe mana sojoji, a kashe mana 'yan sanda, a bar mana yara marayu. Kuma ba a kula da su. Baba Bola Ahmed Tinubu, kai fa kace za ka kawo mana tsaro. Kuma mun amince, mun yarda cewa za ka yi, kuma mun ga bambancin mulkinka da mulkin wannan tsinannen albarkan Buhari. To amma aka buɗe idonka sosai, Baba Bola Ahmed Tinubu, zaɓe ne ike zuwa. Ka yi tunani, Hausa ne suka zaɓe ka, Fulani ba su zaɓe ka ba, Buhari kansa baya son ka, kai ka sani. Ƙaryar da iya ce a zaɓe ka ta ƙarƙashin ƙasa ce kowa ya zaɓi wanda ike so. Fulani gaba ɗaya Atiku suka yi. Baba Bola Ahmed Tinubu, ya kamata ka san wannan. Waɗanda suke son Baba Bola Ahmed Tinubu tsakani da Allah su faɗa masa. Mu Hausa mu muka ƙaunace shi, mu muka zaɓe shi, mu muka dafa masa. A duk ƙasar Hausa bai samu ƙuri'u kamar Jigawa ba. Wallahi tallahi aiki na ne, ba aikin Badaru Abubakar ba ne. Badaru Abubakar wallahi tallahi tare suka yi aiki da Sule Lamido. Dan ba sa so wannan gwamnan na yanzu ici, so suke ɗan gidan Sule Lamido ici, kuma ba sa so kai Baba Bola Ahmed Tinubu ka ci zaɓe a Jigawa, so suke a Atiku Abubakar ici, Atiku Abubakar har gurin Sule Lamido ije. Wallahi tallahi Abamaina ya je shi suka tattauna, wallahi aka haɗa baki da Badaru da Sule Lamido dan kai kar ka samu ƙuri'un Jigawa. Wallahi mu Hausawa, ni ce akan gaba, mu ne muka tsaya. Wallahi Baba Bola Ahmed Tinubu muka zaɓe ka. Ba na son komai a gunka, ni ba 'yar siyasa ba ce. Ba na son komai, amma a matsayinka kai ba Bafulatani ba, ya sa muka ƙaunace ka muka zaɓe ka. To ya kamata wannan odiyon duk wanda yake son Tinubu wallahi kai masa. Wa'annan mutanen ba sa son ka, kar ka ɗauka Baba Bola Ahmed Tinubu wai wa'annan suna ƙaunar ka, ba sa son ka, suna nan a masallatai ta ƙarƙashin ƙasa suna cewa matarka kafura ce, suna ce kai ma baka iya sallah ba, kar a zaɓe ka. Ka buɗe idon ka Baba Bola Ahmed Tinubu, wallahi Fulani ba sa son ka. Ku kuma Hausawa don ubanku, kowa ije i nemi makami, kamar yadda shugaban DSS ya bamu umarni, ya ce kowa ya sai bindiga, ya zo a bahi lasin, a bahi izinin ɗauka. Ku ɗauka, ba ku da kuɗin bindiga, ku sai adda, ku sai takobi, ku sai gatari, ku sai kwari da baka, ku fiƙe ice, ba abin da ba zai iya kisa ba. Faɗa ne na ƙabilanci. Ku tashi daga barci. Ku tashi daga bacci. Waɗannan mutanen miƙiyanmu ne.
Sun zo sun yi zina da matanmu, sun kashe yara, sun kashe manya. Mu nan Sakkwato, Bello Turji wuta ya kunna ma mota, mutane na daɗewa ana ji. Wai wannan aka cewa wai a naɗa kwamiti a zo a zauna da shi, a yi sulhu da shi, a bashi.
To kun ji. Ga abin da ake wa 'yan uwanku, amma ga abin da 'yan uwansu suke cewa a sulhu da su a ba su kuɗi. A sulhu da su a ba su kuɗi.
Ba za ta yadda a ci gaba da ba 'yan ta'adda kuɗi ba, don wasu gwamnoni na amfani da maganar sulhu suna ba 'yan ta'adda kuɗi. To matsalar da mun ka samu, akwai manya da sun ka samu mukamai ga gwamnatin tarayya wanda wallahi ko kaso ko ka kaso akwai kabilanci cikin waɗanda aka yi da ta'addanci Najeriya.
Kun ji ko?
Akwai ƙabilanci a cikin faɗan da ake a Najeriya. Faɗan ƙabilanci ne. Ku tafi ku nemi makamai, ku afka wa Fulani, ku tafi ku nemi makamai, ku kare 'yan uwanku da ake kashe su, ake cin mutuncin su mu. 'Ya'yan mu ga su nan a titi suna bara, ba uwa, ba uba, ba wa, ba ƙani, an wulaƙanta mu, an ƙasƙanta mu a ƙasar mu, a ƙasar mu, wanda sun zo ƙasar nan Fulani ƙasƙantattu, sun zo wulaƙantattu, mun ba su mafaka, yau ga abin da suke mana. Hausawa kowa i nemi makami. Wallahi ku nemi makami, gashi nan faɗa ne na ƙabilanci.
Wasu sun yi tsaye ba za a yaƙi 'yan uwansu ba.
To kun ji ko?
To ku faɗa musu su bar kashe 'yan uwanmu.
Aha.
Na ji kwanan baya ƙungiyar Miyetti Allah ta ce a yi zama da ita, ta ba da wata kaza ta'addanci zai zan tarihi Najeriya. Don Allah kuna da sai ga harkar 'yan ta'adda kun ka bari suna kashe mu, ba ku yi musu magana sai an yi zama da ku.
To kun ji. Duk abin da ake mana ƙungiyar Miyetti Allah ce. Duk abin da ake mana. Ko kuma 'yan sauran jihohi ɗan tsakiyar Najeriya, haɗa kai za ku yi, duk mutumin da a cikin manyan ku yi tafiya da Fulani kar ku zaɓe shi. 'Yan tsakiyar Najeriya matasa, matasa, matasa a Gombe akwai ɗan ta'adda Pantami yana so ya fito gwamna, kar ku zaɓe shi. Kar ku zaɓe shi. Duk wanda ya fito in dai ba Fulatani ne, ku fito da matashi. Duk wanda yake matashi ne, ku fito ku zaɓe shi, amma kar ku zaɓi Fulani. Ku daina zaɓar Fulani. Ku zama kamar a Maiduguri. Maiduguri ina jinjina muku bare bari, Allah muku albarka. Allah muku albarka, bare bari kuna birge ni. Babarbaran mutum ba zai da wani wata kabila ta shugabance shi ba. Ya kamata jihar Neja, jihar Nasarawa, ha? Kaduna, Kano, Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Bauchi, Gombe, waɗannan mutane gaba ɗaya bai kamata a ce ba Fulatani ya zama gwamna ko sanata ko ciyaman ko ɗan majalisa da Taraba da Plateau. Kamsila bai kamata mu bar Fulani ba. 'Yan tsakiyar Najeriya matasa, kuma na san akwai jajirtattunku masu zuciya. Yanzu alhamdulillah tunda mun ruguje zancen addini, yanzu muna zancen ƙasa. Ƙasa muke zance, mu gina ƙasarmu. Allah ya ba mu ƙasar noma, Allah ya ba mu ma'adanai. Ga kunan matasa zarata masu jini a jika, ku haɗa kai, ku haɗa kai matasa, ku haɗa kai ku fitar ƙasar nan daga cikin bala'i da masifar da Fulani suka saka mu. Duk wannan ta'addancin da ake, 'yan siyasar Fulani da malamansu da sarakunansu, wallahi tallahi su suke da hannu dumu-dumu a ciki.
Ni abin da ya bani tsoro shine akwai report ɗin da aka ba da na Zamfara. Report. Kuma wallahi ina da shi. Kuma na karanta. In kana neman babban tashi hankali ka karanta report ɗin nan. Report ɗin abin da yake cewa da wani suna aka faɗa, da sarki wani, da sarki wani, da sarki wani, da hakimi wani, da hakimi wani, da dagaci wani, da saurayi wani, da budurwa wanci, da ma'aikacin gwamnati wani, da ɗan majalisa wani, wallahi sunansa aka faɗa. Dukkan su suna da hannu dumu-dumu, suna da alaƙa dumu-dumu, suna da rawar da suke taka dumu-dumu wajen ta'addanci a Zamfara. Amma ga rahoton nan, waɗanda suka yi jagoranci rahoton nan manya-manyan jami'an tsaro ne wanda suka yi ritaya da gogaggun ma'aikatan gwamnati. Amma abin mamaki har yanzu rahoton nan an kasa fito da shi fili, an kasa ƙaddamar da hukuncin da ya kamata a ƙaddamar. Shi yasa ga Zamfara nan gwammajiya da yau. Kullum gwammajiya da yau. Ka mahaukaci aka ce mahaukaci ka warke, ya ce eh ina nan amma kamar jiya. Shi ke faruwa a Zamfara. Shi ke faruwa a jihohi daban-daban.
Ta, wa'annan sarakuna ne, malaman su kun ji abin da suke faɗa.
Ya kamata a ba Bello Turji. A kira Bello Turji a bashi gadin daji, a ce kai taho nawa za a riƙe biyan ka kana gadi, kaka sake kama kowa, nawa kai ma za a baka kai mana gadin daji da kai da yaranka duk ka ɗebo su, nawa za a riƙe biyan ku. Wallahi wannan ya fi mana sauƙi in dai za su bari a yi noma, in dai za su bari a yi kiwo, in dai za su bari a zauna lafiya. Yadda aka sallami waɗancan su ma a sallami waɗannan, tunda yanzu kowa ya gane yaran da ake sauraron ka shine ka tada me kayan baya. To kaji gara su Bello Turji da su Tamfolo.
Kun ji ko? Gwara su Bello Turji da su Tamfolo, Tamfolo da aka ɓata musu ƙasarsu ta noma. A ƙasarsu ake haƙo mai, ƙasarsu Koginsu an ɓata musu, ba kifi, ba sa iya noma, ciwon kansa, ciwon azma aka jawo musu, kuma bai taɓa kashe kowa ba. Tamfolo ba faɗa da kowa ike ba, da gwamnati ike. Amma ka ji tsinannun albarka Fulani, wanda Allah ya tsine musu albarka, jikokin tsinanne ɗan Fodiyo. Kun ji abin da Ibrahim Kaduna ya faɗa. To wannan shi ke so ya fito takara ta gwamna a Kaduna, don ku buɗe idon ku 'yan Kaduna.
Nan da ya wuce, bayan ya kira shi yana hira da shi, da yake shi ya iya tambaya, sai ce wai me yasa ba ku wannan ta'addanci kudancin Najeriya? Sai ce to kudancin Najeriya ba mu da wani babba wanda muke da alaka da shi wanda ka sponsoring din mu, ba mu da wani dan siyasa wanda in ta ɓaci mu kira shi.
Me isa kusan arewa 'yan uwanku cikin arewa nan kuka fi wato yin abubuwan da kuke yi?
Me yasa arewa kuke yin su? To kudu wani babba ya bamu daman.
Kace?
Ya ce kudancin kudu can kudu. Sai babba muke mu'amala da shi wanda ya bamu daman mu je mu yi ta'addanci mu. Ai ba mu da manya wanda muka bari. Sai ba a kudancin kudu. Ai ba mu da babba ko dan siyasa ko wani babba wanda muka mu'amala da shi wanda zai ba mu daman mu je mu yi ta'addancin mu ɓangaren matsalar mu ko me ma ya faru da mu. Ba mu ka tsaya mu kira shi, ba mu da shi.
Ashe kenan suna da 'yan siyasa arewacin Najeriya waɗanda ka taimaka musu ko ba su da?
To wannan so nake kowa ibe kansa ansa. Hausawa, ku ji kunya. Hausawa, ku ji kunya. Matasa, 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 ku ji kunya. Tarihi zai la'ance ku. Tarihi sai ya tsine muku. Kun ji dai waɗanda suka ɗaura gindin kisan da ake mana. To me yasa ba za mu ɗauki fansa akan waɗannan ɗin ba? In an kashe ƴan uwanmu, mu kashe na cikin birni. Al'ain bil'ain, as-sin bis-sin, albadi azlam.